Wani ya hau gwadaban da ake magana, ake zuzuta san manzon Allah, amma kuma babu bin manzon Allah a wannan gwadaban da ake zuzuta san manzon Allah. Bar ma ana yaƙar bin manzon Allah, ana yaƙar abin da manzon Allah ya kafa na addini da rayuwa. A wannan gwadaban in ka zo da abin da shi manzon Allah ya ce a rayu a kai, kuma sai a ce wai kai ɗin maƙiyin manzon Allah ne, kai ɗin wai ba ka son manzon Allah. Mujarrar ka ce a rayu akan bin manzon Allah, ga abin da manzon Allah ya ce mu yi a guri kaza, ko manzon Allah ya hana mu yin kaza, sai a ce wai kai ɗin kuma da kake wannan da'awar kake so a yi hakan, wai kai ɗin ba ka son manzon Allah. Kaga wannan ya zama gwadabe amya. Wasu da yawa akan haka suke, kuma da gaske ne da yawa da suke kan gwadaban a ransu suna jin su masoya manzon Allah ne, kuma a ransu suna jin da hakan za su samu ceton manzon Allah. A hakan kuma suna jin cewa za a wayi gari a filin kiyama su ne ma a gaban manzon Allah, amma kuma a gwadaban an hana su bin manzon Allah, a gwadaban an hana musu aƙidantuwa da aƙidar manzon Allah, a wannan gwadaban kuma an hana su ibada a bisa koyarwar manzon Allah. To kaga akwai tausayawa. Wannan ba jama'a ce da za ka yi gaba da ita ba, jama'a ce da ta kamata ka tausaya mata, jama'a ce da ta kamata ka ƙwato ta daga halin da take ciki. Duk a cikinsu, a cikin mutum 100, sai ka samu wani mutum ɗaya ne jagora ya makantar da mutanen, su mutanen ba su gane abin da ake nufi ba. Yana jan su a turbar kiriri don su yi masa biyayya, don shi ɗin ya amfana da su a duniya, don su zama masa guga mai jawo masa ruwa, ya sha ruwan iyar da gugan. Shi yasa manzon Allah a hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa qatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qattan. Manzon Allah ya mana zane wata rana a gaban mu, dogon zane miƙaƙƙe, wa qatta khututan an yamini, yayi wasu ƙananan zane a gefen wannan zanen na dama, ya sake wasu ƙananan zane a gefen wannan zanen na hagu. Sai ya ce mana haza sabili ko haza sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan dogon zanen miƙaƙƙen nan ita ce tafarki na, kubita. Ita wa hadhihi subul, wa'annan ƙananan zanen na dama da na hagu su ne hanyoyi. Ice wa ala kulli sabilin shaytan, akan kowanne hanya a wannan da na nuna muku akwai shaytani, ya da'u ila nafsihi, yana kira zuwa ga shi a bauta masa, a masa biyayya. To kaga wannan bayanin da manzon Allah ya yi a wancan hadisi, yanzu a wannan zamanin muke. To ya za a yi mu fitar da al'umma da suke kan waɗancan ƙanana ƙananan zane da da'awar bin manzon, da da'awar son manzon Allah, da da'awar son Allah, da da'awar mu Muhammadawa ne, da da'awar kaza, ya za a yi kai yanzu Allah ya tseratar da su dalilin ayyukanka?